Salamu alaikum. Ai dama da biyu ake zuwa ajiye ludayi ko a sa abin ayaba in zo in taka in karye ko in ji ciwo, ba abin da idame ki.
Ni na ɗauka ma mai gida kai da yara ne a waje. Ka shigo kana ta mita, kana ta mita. Me ya faru?
Lalle ɗan matso su gurin nan.
Sai mita kake yi?
Lalle na fahimci kin gama rena ni. Yanzu ni din ne magana, murya ta ce ta yaro ko kuma yaya? Ni nake yin muryar yara? Ni ne yaro? Zan ɗau mataki, abin ya zo ƙarshe. Yanzu igiyar shanyen nan haka aka yi? Haka aka ja ta aka tsitsinka ta sai a ce ta lalace kenan? Ko kuma a'a, sai inda daddare na shigo ta shaƙen wuya amma ta kike nufi? Magana fa nake kike min mm.
A'a, to me zan ce maka mai gida? Kana ta mita. Ai ni yanzu lallaɓa ka zan yi. Ba wani faɗa da ni da kai. Kai ka gama.
Yanzu abin nan kunun nan kike siyarwa da mutane ai ta baki kuɗi, haka kike ajiye robobin a ƙazance a lalace sai sun sha rana kenan? Eh?
Na fuskanci mai gida dai abin naka yayi yawa. Bari in baka wuri.
Ni za ki ba wa guri?
To a'a. To ka dawo. Ka ce wani, ka ce wani. Kana ta kalo magana da ka ɗora mun abu a kaina. Ko ba abin da za ka samu.
Me kika dafa yau? Me kika dafa?
Abinci na dafa kuma na cinye, mai gida.
Kin cinye? Kin dafa abinci kin cinye?
Na dafa na cinye.
Yanzu haka kike yi, kin gama cuccusa hannu a hanci zaki je ki ɗora girki? Yanzu in na ce ki zubo min a haka zaki je ki zubo min shi?
Dama abinci.
Sarki da zai ke ki sai ki shiga ban ɗaki ki ta kalace kalace ki fito ki ɗora min taliya. Haka ake yi?
Duk da baka sani ba sai yanzu ka sani.
Kinga da nan Ladidi, da nan. Na fahimci ba za mu taɓa daidaita da ke ba. Duk inda ka mutuniyar arziki take ba kya cikin layi, don haka ki je, na kore ki kawai. Ba ni ba ki.
Ka kore ni?
Eh, na cike ce ƙofa cif cif. Dama ɗaya rage ko?
Ai dama tun da na ga ka kalato wannan, ka kalato wannan, ka kalato wannan, kana son ka ɗora min abu. Tun da Allah ya sa bai ɗora min ba, dama kawai ka ce saki kake so ka mun.
To.
Ba matsala, shi kenan.
Eh, na ji.
Na gode.
Ba komai. Na huta zan sha iska. Allah wallahi. Yanzu gidan ma fenti zan mai wallahi. A ce tun da muka tare da ke kullum kuɗi na baya yake yi, jari baya yake.
Hello Abba. Eh. To Abba.
Ki gaya mai ga kinan tahowa na sake ki. Allah sarki, Allah ya zaɓa miki mafi mafi alkhairi.
Kuɗin gadon mu Abba. Miliyan 10 Abba. To gani nan zuwa Abba.
Allah ya ra. Miliyan 10. Kai. Ai dama ce mun baban ku fa mai kuɗi ne wallahi. Allah sarki. Ladidi. Da nan mana Ladidi. Abin da nake so da ke. Me yake nema kuma?
Kayana zan tattara in ban maka gida.
A'a, ke da ki ji, da nan ki tsaya. Da ki tsaya mana.
Hello Abba.
Ina wuni Abba?
Wannan surutun shi ne wannan ya sake ni ai yana ta
Abba ina wuni? Ina wuni? Abba? Ko an kai?
Ai ba za ka ji murya Abba na ba. Miliyan 10.
Da Allah.
Ni ma zan je in sake sabon wani aure.
Miliyan 10. A'a ke da Allah. Mu ca wahalar tare shekarar mu 37 ba.
Ka san da haka shine ka sake ni? Ba ni.
Tsotsayi. Amma abin da nake so ki gane, kin san wani abin aka yi ma jifa. Jifa na aka yi wallahi.
Wa ya jefe ka?
Wallahi wani makoci na ne. Haka kawai baya son ya ga muna fara'a ni da ke. Tun da ya ga na goye ki a babur mun yi haka, ya sa hasada a zuciya. Shi kenan ya man asiri wallahi. Amma ya karye ai.
Ni dai tafiya ta zan yi je in ci miliyan 10 na da sabon miji.
A'a, kwantar da hankalinki da Allah, haba Ladidi. Kowa ya gan mu ya ganni ya san cewa in aka ga zara za a ga wata. Wallahi ni da ke mutu raba. Allah wallahi. Kin ga yadda kika yi kyau yau kuwa? Allah wallahi ka wata nan ka wata.
Ni da Allah ka bani, tafiya zan yi, ka bani kayana ni mun rabu. Ka ce ka sake ni, me za ka yi da ni? Sai ka ga kuɗi tukunna za ka ce mun wai I love you, ba na so.
Ladidi.
Dan Allah ki kwantar da hankalin ki, fahimce ni.
A na ƙi, hankalin nawa ba zai kwanta ba.
Kin san a musulunci ma idan kai abu ba a cikin kwakwalwarka ba, ba a hankalinka ba, Allah baya ma hukunci da shi.
Eh, yanzu da kaga kuɗi ai dole ka ce ba a ƙwaƙwalwarka ba.
Wallahi kin san jikin makarantar tamu akwai masu shan kayan barasa abu. Wallahi sai suka huro min shi, suka huro na shaka.
Shi ne suka harbe ka.
Amma yanzu baki ga na yi tari ko aljani ka tari kai tari kai atishawa kai kenan ka ga ya wuce. Allah sarki. Eh.
Miliyan 10.
Daidai ce ko wannan kin ga dama abin da nake so a miliyan 10 nan, in Allah ya taimake mu, wallahi sai mun shiga cikin jerin masu kuɗin duniya. Har mafarki ne ina tuka tirela.
Eh?
Wallahi.
Ai ko ba za ka tuƙa ba.
Yanzu ko kan ne za mu yi ƙoƙari mu siya na miliyan 3, a samu bodin nan a Alhaji mai walda ya haɗa mana bodi na miliyan 2. Wallahi in na fara zuwa Lagos in dawo ɗin nan, ke kanki kin ga.
Ba lalle za ka tsaya a tsaye, a tsaye za ka bushe.
Kuma wayan nan taki da ta ci sikirin, dama ana ganin rabi ba a ganin rabi. Zan tafi da ita yau ɗin nan, zan sako miki sabon sikirin. Ki kwantar da hankalinki. Mai yadda jakar cikin ɗaki.
Ai wannan jakan zan je ɗauko miliyan 10, daga nan zan wuce club.
Kulo? Haba Ladidi, sai ka ce ke ma an jefe ki.
Ni ma jifa na aka, yadda aka jefe ka haka aka jefe ni.
Wallahi haka zan haƙura har dutsen ya je ƙar.
Ah, ta.
Eh, kwantar da hankalinki da Allah. Oh, me kike so in miki in ki huce?
Wanke-wanke da shara.
Wanke-wanke da shara? To ai abu ne mai sauƙi. Zan yi miki wanke-wanke da shara.
Kai mun girki.
In an gama.
Eh.
Zan je akwai shinkafa, me muke da su?
Akwai kayan abinci. Ka girka ka ka kai mun kuma ruwan wanka banɗaki.
To ba matsala. Sai ki ce Zan je in na gama na dawo ki ce to sai ka kira wadda ka ce kake za ka aura ɗin nan, ka zazzage ta, ka ce ba kai ba aure ba wani, sannan za a fa. A sai muna yi za ka hasko abu.
Sai an kira ruwan roba. Shi a matsayin yanzu a ce yayana ko kuma ƙanina.
A yake mu je.
Salamu alaikum. Amma alaikum salam.
Jamila.
An wuni lafiya?
Ai bako kika yi?
A'a, aiki muke.
A'a, barka dai.
Aiki muke.
Mu je.
Eh.
Kalar kwat. Wannan ce lambar?
Eh, ita ce.
Hello?
Hello?
Yawwa, mu muka ɗauki Fatima.
Subhanallah.
Kai, ba salati za ka yi ba. Duk inda za ka nemo 100,000 ka turo, in ba haka ba yanzu za mu kai ta.
Ina Fatima?
Gata.
Hello yaya.
Fatima.
Na'am da Allah ka.
Wallahi dama gidanki nake shirin zuwa Fatima, abubuwa ne sai a hankali Fatima. Abubuwan yadda kika san an jefe mu.
Kai, ba magana jifa na ce ba, magana kuɗi na ce ma.
Subhanallah. Yanzu ranka ya daɗe.
Eh.
Wallahi abubuwan ne yanzu halin da ake ciki ma yanzu kayanmu ne kwastam suka kama. Yanzu haka gana a gida ana na an ɗora ruwan shayi ma ko na biredi babu da Lipton ko sukari da za a siyo a saka. Yanzu abin da za a yi, in za ka iya jingine Fatima ɗin ka ba mu ko ₦20,000 ce, in Allah ya so ya yarda duk ran da Allah ya hore aka samu sai in zo in baka, sai in ma ƙari ma in karɓi Fatima.
Kai. Ke dan ubanki ba yan matsiya kika ta shan lemo, ruwa ma ki ce sai na roba za ki sha?
Yayana ne yana da kuɗi, ka sake kiran shi zai ɗauka.
Shi sa baki damu da komawa gida ba? Wallahi kin ci ubanki. Rufe ƙofar nan kai. Wannan ce lambar?
Eh, ita ce.
Hello?
Hello?
Yawwa, mu muka ɗauki Fatima.
Subhanallah.
Kai, ba salati za ka yi ba. Duk inda za ka nemo 100,000 ka turo, in ba haka ba yanzu za mu kai ta.
Ina Fatima?
Gata.
Hello yaya.
Fatima.
Na'am da Allah ka.
Wallahi dama gidanki nake shirin zuwa Fatima, abubuwa ne sai a hankali Fatima. Abubuwan yadda kika san an jefe mu.
Kai, ba magana jifa na ce ba, magana kuɗi na ce ma.
Subhanallah. Yanzu ranka ya daɗe.
Eh.
Wallahi abubuwan ne yanzu halin da ake ciki ma yanzu kayanmu ne kwastam suka kama. Yanzu haka gana a gida ana na an ɗora ruwan shayi ma ko na biredi babu da Lipton ko sukari da za a siyo a saka. Yanzu abin da za a yi, in za ka iya jingine Fatima ɗin ka ba mu ko ₦20,000 ce, in Allah ya so ya yarda duk ran da Allah ya hore aka samu sai in zo in baka, sai in ma ƙari ma in karɓi Fatima.
Kai. Ke dan ubanki ba yan matsiya kika ta shan lemo, ruwa ma ki ce sai na roba za ki sha?
Yayana ne yana da kuɗi, ka sake kiran shi zai ɗauka.
Shi sa baki damu da komawa gida ba? Wallahi kin ci ubanki. Rufe ƙofar nan kai.